Rariya, rariya.
Matar aure.
Daddy.
No.
Me yasa baka siya min PS5 ɗin yau?
Musin, ka yi sauri ka gama cin abincin nan ka tafi ɗaki ka kwanta.
Mommy, me yasa Daddy ya tafi ran shi a ɓace?
Just finish your food. Are you sure?
Yes.
Let's go brush our teeth. Habib, wannan shine lokaci mafi tsanani da muni da muka taɓa fuskanta a rayuwar aurenmu. Wallahi duk abin da zan samu a duniya, komai girmansa komai darajansa, idan har ranka zai ɓaci to wallahi ba shi da amfani, ba na so. Ka yi haƙuri, na sani, ka yi haƙuri. Zan rubuta takardar ajiye aiki, na bar shi har abada. Na fi son farin cikin ka fiye da komai.
Farida, ni fa aikin nan tun farko ba son sa nake ba. Tun farko ni aikin nan bai kwanta min a cikin zuciyata ba. To ba na so ne magana ne saboda gudun samun matsala. Kuma irin hakan shi nake tsoro, gashi kuma ta faru.
Ka yi haƙuri. Na bar shi har abada.
To, iya maganar wannan abin da aka kawo ba. Ya kamata ita ma a ɗauke ta a mayar masa.
Kin san dai ba zan lamunci ina ganin wannan abar an zo an ajiye min ita a harabar gida ba. Kallon ta ma baƙin ciki nake ji a cikin zuciyata. Ya kamata a ɗauke ta, a san inda za a kai ta. Aha.
Kai haƙuri. Insha Allahu za a maida masa da motansa. Don Allah, komai ya wuce. Komai ya wuce mana.
Ya wuce? Ya wuce fa kika furta fa, Farida. Ta yaya abin zai wuce? Ta yaya gardi ƙato mutum ya ɗauki mota sukutun ya baki a matsayin gift? Yanzu ki zo kina kallon ido na ki ce min ya wuce. Ni a guri na bai wuce ba. Don wannan cin mutunci ne, cin fuska ne a tattare da ni. Saboda haka magana idan ana so gan babu mota a ƙofar farfajiyar gidana, an ɗauke ta an mayar masa. Amma ni matsayin zan fita mai ido huɗu da ita, to mota tana nan kuma zance na nan bai wuce a gurina ba.
Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Za a yi yanda kake so, kai haƙuri.
To aikata. Aikata.
Ki mayar masa da motarsa. Har kin manta da gargaɗin da na miki? Idan kika sake kika ƙara maganar mai da motar nan, sai ranki ya ɓaci.
Mama, wallahi ina cikin matsala ne.
Ban gane kina cikin matsala ba. Daga kawai wani ya ɗauki mota ya baki kyauta cikin masu sauraron ki?
Mama, wallahi na fi son aure na akan komai. Duk abin da zai ja min matsala da mijina ni ba na son shi, komin girman shi.
Na fahimce ki. Wato kin fi son mijinki da mu ko kin fifita shi akan mu. Kina jin tsoron ki bata mishi rai, amma mu ba kya tsoron bata mana naman ran ko?
Don Allah, don Allah ki fahimce ni. Ba haka nake nufi ba.
Na na fahimce ki, Farida. Sha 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 mara hankali. A wannan zamanin da muke ciki na fama da kai, a ɗauki kyautar mota sukutun a baki, amma ki ce za ki maida ba kya so? Saboda Allah?
Farida, Allah ya maki albarka. Allah ya sa ki gama rayuwarki lafiya. Wannan ya nuna mana kin fi son aurenki fiye da abin duniya. Tabbas ya nuna mana ke mace ce ta ƙwarai. Allah ya sa ki gama lafiya. Ke kuma da kike ƙoƙarin ziga ta ta bijirewa mijinta, abin da kike yi baki kyauta ba.
Haba malam, maganar mota fa ake yi.
Ko jirgin sama ne, tun da mijinta baya so, a je a maida mashi motarsa. Farida, ki je ki maida mashi motarsa.
Amma shi ai mijin nata idan wata ta bashi a gurin da yake aiki ba zai ki karɓa ba.
A je gida yanzu a maida mashi motarsa. Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Allah ya sa ki gama lafiya.
Amin. Na gode. Sai an ji.
Malam, shi fa wannan mijin nata baka san halin shi ba ne. Dan bakin ciki ne wallahi. Tunda ya ga Allah ya ɗaukaka ta, ta samu matsayi, shi kenan yake jin haushi wallahi.
Ko ma dai menene, shi mijinta ne. Wajibi ne ta yi mijinta biyayya. Baki da ikon da za ki hana ta yi mijinta biyayya.
To ai shi kenan.
Ina ƙoƙarin yi maki gargaɗi kowane lokaci da ja maki kunne akan irin wannan halin wanda kike yi. Wallahi idan mijinta ya gane cewa kina ziga ta ta bijire masa, ba zai kalle ki da idon mutunci ba.
Dama ni ai ban ce kalle ni da mutunci ba. Kai dai da yake ganin naka mutuncin ya je ya ta gani.
Allah sauƙi.
Amin.
Mala Idris, kana lafiya? Masha Allah.
Dama Farida ne ta aiko ni wajenka.
Ok. Masha Allah.
Wai motan da ka bata a matsayin birthday gift ɗinta shine ta ce in dawo ma da shi ba za ta karɓa ba. Na yi parking ɗin motan a inda ake parking.
Motar da na bata kyauta ta ce ka dawo bata so. But why? Me yasa, me faru?
Wallahi ban sani ba. Kawai kira na ce ta bani kin Ta ce in dawo da motar.
Amma na tabbata dole za ta gaya ma dalilin da yasa ta ce ka dawo da motar nan. Kai dai za ta iya gaya ma.
Eh, gaskiya ba ta faɗa min ba, kuma ban san me dalilin ta na cewa a dawo da motar ba.
To ita Farida banda abinta, lokacin da na bata gift ɗin mota nan, idan a lokacin bai mata ai da ta ce a wannan mota tana so a canza mata da yawan dan zan sa ka mata wata ai.
Ba na tunanin wannan ne matsalan gaskiya ranka ya daɗe, sai dai ina ga akwai wani abu daban dai.
To shikenan, ba matsala. Yawa. Idris, zo da Allah. Zauna. Shamsiya ta san da wannan maganar?
CEO, gaskiya ba ta gari, ba ta sani ba.
Okay. To ban sani ba ko za ka iya bani lambar Farida idan kana da ita.
Labai, na ce ma ban da lambar Farida ai na ma ƙarya. Amma ina ga a matsayin ta na matar aure bai kamata in ba da lambanta ba tare da ta ba da izini ba.
Eh, da ba komai, ba.
Na gode, ka yi haƙuri fa.
Nasir, na riga na yanke shawara, gaskiya ina so zan sayar da gidana. Idan akwai wani dillali ko masu harkar gidaje da ka sani, da Allah ina so a haɗa ni da su.
Duka duka yaushe ka rabu da motan ka, Habib? Kuma yanzu ka zo ka ce kana so ka saida gidanka.
Nasir, ya zan yi tunda ta riga ta kama da haka? Mai ɗaki fa shi ya san inda yake masa yoyo.
Haka ne Habib, na san kana cikin damuwa, kuma rabuwa da muhalli ba ƙaramin abu ba ne. Ka ƙara haƙuri.
Kai Nasir, kai. Juriya iya juriya fa na yi. Wallahi ni na san halin da nake ciki. Duka nake karɓa ta kowane ɓangare. Ba komai, Allah zai kawo ni. Gwara mutum ko gidan haya ne ya koma. Amma ni gaskiya wannan babu babun ta ishe ni haka wallahi.
To amma tunda dai ana ɗan buga-buga, ana ɗan samun na cefane Habib, kuma gashi Allah ya sa ma matanka tana aiki.
Wani aiki? Tun yaushe ta bar aikin?
A'a, tsaya. Wai ta bar aiki?
To, ai tun da daɗewa na sa ta ajiye musu wannan aikin. Me za a yi da wannan aikin? To.
Watakan Habib, tun farko na ga ƙoƙarinka. Ka san na taɓa gaya maka ba ƙaramin haƙuri kake da shi ba. Ta yadda nake dan na taɓa sauraron program ɗin nan, na ji yadda take karya muryanta a cikin program ɗin nan.
To, abin da ya faru ya riga ya faru, kuma yanzu na riga na ɗau mataki, aiki dai babu shi, ta bashi, ta ajiye musu abu. Shi yasa nake so yanzu idan na abun nan sai mu ga wane irin kasuwanci mutum za a yi da hulɗa da zai yi, a samu gidan haya a je a zauna, sai kuma a tunkari rayuwa, a ga me Allah zai yi.
Haka ne. To ba wani abu, insha Allahu zan sa a bincika. Kuma idan an bincika, in Allah ya yarda zan tuntuɓe ka, zan gaya maka duk yadda ake.
To shikenan, ni zan saurare ka.
Your favorite drink.
Thank you.
Kin san wani abu? Kin san da a ce zan ba da award na gwarzon shekara na ƙasa ga baki ɗaya. Kin san wa zan bawa? Tsohon mijinki Habib.
A waɗin me zaka bashi?
Award ɗin shugaban marasa hankali na ƙasa na shekara. Yo, in ba rashin hankali ba, ya za a ce mutum yana zaune da matarsa kamar ki? Kalli kyanki, kalli irin zubin da Allah ya miki.
Ke kyakkyawar mace ce, wai kuma haka kawai ya sake ki? Wannan ai shine height na rashin hankali.
Wallahi haka bani dariya.
Ba abin dariya ba ne. Idan kika yi la'akari da cewa ni Habib ai taimako na yi da ya sake ki na aure ki, yanzu kika zama matata.
Oh.
Lukman.
Najib.
Barka zuwa.
A gajiya.
Lafiya lau.
Hai.
Bismillah. Tun jiya na ce ina son ganin ka baka zo ba sai yanzu.
Oh, ai gaskiya na shiga gida ne a gaji. Na haka je ban mori ba, kawai sai na ce bari na kwanciya ta kawai.
Lukman, akwai matsala.
Allah ya sa dai ba kwangilan da minista ce zai baka ba ne ta kubuce mana.
Yau ba gwara wannan kwangilar ta kubce ba da abin da nake ciki. Ita wannan kwangila idan ta kubce, na san zan samu wadda ta fi ta gaba.
To me ya faru? Ban gane magana da kake son ka gaya min.
Wato Lukman, an yanka ne ta tashi.
Dan Allah ka yi min bayani mana da na fahimci abin da kake son ka faɗi.
Ina wannan yarinyar ma'aikaciyar gidan rediyo?
Oho, wai kana nufin Farida? Wai Farida ne kake ta wannan zagaye-zagaye? To ina jin ka.
Ina mota da bata as birthday gift. To wai shine ta aiko min da ita wannan mota, wai a ce min gashi an dawo da ita ba ta so, mota tana nan ƙasa.
Shi kenan. Tunda ta dawo maka da mota, ka riƙe motarka. Waye asara? Ita.
Lukman, baka gane ba ne. Idan har ni zan ɗauki mota in ba wa Farida as birthday gift, ta ɗauko motar nan ta ce a dawo min da ita ba ta so. Wannan fa yana nuna cewa ni ta yanke dukkanin wata alaƙa da ke tsakanina da ita.
To wace alaƙa kake da ita da kai da mata aure? Mata aure ce ba? Ko ka manta ne ne? Kai da kanka ka gaya min cewa mata aure ce.
Wato yarinyar nan ta shiga raina ne. Na rasa inda zan sa kaina.
To ka cire ta tun wuri, kar ka jefa kanka cikin matsala.
Wai kuma me yasa Farida ta kasance mata aure? Me yasa ba ni ne na fara ganin ta ba kafin wannan talakan mijin nata ya aure ta? Me yasa Farida bata kasance matata ba?
Kaddarar kenan, da Allah ya kaddarta Farida matarka ce, da kai ne za ka fara haɗuwa da ita kuma ka zama mijinta.
Tabbas akwai matsala.
Amma dai shawarar da zan baka, ka yi haƙuri ka cire ta a cikin zuciyarka, kada ka zo ka jefa kanka cikin matsala. Najib, shawara ce.
Ga nan. A a. Ga. Alaikum salam.
Yawwa, barka Alhaji.
Na gajiya.
Barka da Alhaji.
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Yawwa, alhamdulillah.
Adalla.
Ai ina tsaye ma a nan, ai ina jiran ku ai.
Ikon Allah.
Eh.
A daga wani wajen muke. Don saboda ka san yanayin aikin namu. Mu leƙa nan ne, mu leƙa nan ne, mu leƙa nan gurin.
Gaskiya ne,
Ai muna kan hanya da.
Gaskiya ne.
Eh.
To masha Allah, kun dai ga yanayin yanda gurin yake. To ban sani ba za mu fara da ciki din ne ko daga waje?
Eh, haka ne. Eh, a muka duba wajen gaba ɗaya mu gani sai mu shiga ciki, don saboda ka san cewa ko da mun kawo mai siye, shi ma zai ce a shiga ciki ya lalle ya tabbatar da abin da idan shi.
Eh, aka yi mai bayani ba. To bismillah, nan ka san a zagaye yake.
Eh, haka ne.
Za ka iya zagayowa in kun leƙa kaga akwai hanya haka nan, sai gurin tanki din da komai.
Eh, haka ne. To.
Nan ɗaki ne ta ciki da ta baƙi.
Haka ne.
Nan kuma in ka zagaya
Haka ne.
shi ma haka daidai.
Mu zaga ɗin ko mu fara?
Duk gashi dai.
Mu fara dai da ciki ɗin.
Kuna dudduba dai, kuna ganin yanda yanayin dai abin yake ko?
Mu fara da ciki nan, ɗakin baƙi ne.
To.
Eh, amma ku zo mu shiga falo.
Ya kamata mu shiga ciki din mu gani yanda Inda ba damuwa.
Eh, mu shiga ciki. Mu shiga ciki.
Yawa.
Kuma an yi DBC duka, kankare ne mai ƙarfi.
Gaba ɗaya ko?
Eh, mai ƙarfi, ruwa sanyi danshi duk baya taɓawa.
Haka ne.
Eh, bismillah.
To. A'a. Haka ne. To.
Bismillah. Ah, to. Dan wannan dan yawa sannu. Yawa da dan mutane ne dan abun nan. Su ɗan duba. Yawa, to bismillah.
To, bismillah.
Bismillah.
Yawa.
To nan shine babban Falo ɗin ba?
falo kenan. Haka ne. Haka ne.
To nan akwai ɗaki, ga falon yanda yake, babban wuri, ga wurin cin abinci.
Haka ne.
Akwai kicin da
Me nake gani haka?
Haka ne.
Na ai duk crack ne ta ko'ina. Kuma can muna wucewa na ga danshi danshin ruwa. Na lura kamar ma ba a yi DBC ba lokacin da za a sa ginin gidan.
A'a, waye gaya maka?
Ido na ya gane mu.
To wannan kuma shi kana nan aka yi?
Duk da bana nan, amma ido na ya gani.
To a mu Baba, ina zuwa baba.
Abinda ido na ya gani shi.
Shikenan kawai dan kaga kara shine wani, akwai dalilai da yawa da sukan kawo shi.
A Alhaji.
Na'am.
Abinda idonmu ya ganin mana, ai da shi za a yi ciniki ko? Yanzu abin da ya rage mana, mu shiga ciki mu duba toilet da bedroom da su kitchen, mu ga yanayin yadda suke su kuma. Ai ba wani magana ne za a tsaya na wani
Ba a ce ba a yi DBC ba?
Eh, to a wannan, to wannan magana ne dai
Kwara manya-manyan kwara duwatsu da su aka yi aikin nan.
To, kuma dai menene dai mu shiga mu ga shauran wuraren da ya rage.
Mu je kitchen. Wannan ai sai ya zama kuma an zo a harka arziki ya zama da cin fuska.
A ba cin fuska ne ba Alhaji, ai ba magana.
Mami, mutanen nan da suka zo tare da Daddy masu fenti ne?
Ina jin masu fenti ne.
To Mommy, Daddy na kalan wannan kuɗin yake siya min PS5?
Mohsin. Ka san daddyn ka yana son ka ko? And I'm very sure zai sai maka PS5 ɗin nan.
Mommy, ni gaskiya ba na sa a fentin ɗaki na, gwara a siya min PS5.
Listen. This is our secret. Hmm? Don't tell your dad. Kar ka gaya ma babanka, kaji? Promise? Let's go. Now, minus one.
Ha. To, Alhaji, mun dudduba ko ina, gida yayi.
An ga guri yayi ko?
Wuri yayi.
To.
Duk inda muka duba mun gamsu da shi.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. An ga adadin ɗaki, an ga adadin ban ɗakuna, an ga kicin, an ga farfajiya gaba ɗaya.
Haka ne. Duk mun gani.
Ga ruwa, ga wuta, ga komai.
Haka yake.
Yanzu me za a yi?
Yanzu abin da ya kamata a yi.
Eh.
Ka same mu a ofis sai a gama komai. Ba sai an sake kuma dawowa nan mun sake dawowa wani magana ba.
To.
Yawwa.
To in dai in same ku a ofis ne ai yafi komai sauƙi.
Alhamdulillah.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma ni abin da nake so, na fi son duk wanda za a kawo isa gidan nan ko ku da za ku siya, babu wasa a ciki. Ba na son abin nan. Ba na son hada-hada da wasu halayya da ake faɗa ta wasu irin mutanen ku.
A'a.
Ko ba haka ba?
Aini a matsayin na dillali.
Eh.
Duk gidan da zan saya sai na tabbata ina da kuɗi na a ƙasa. Haka kuma duk wani wanda zan kawo ya duba gida ya ce ya yi masa, ba zan kawo wanda zai bai da kuɗi ba, sai na tabbatar yana da kuɗinsa.
To
Da an gama ciniki kawai biyan ka za a yi.
Yawwa, da mun magana da nake so ne.
Yawwa.
Ya maganar kuɗi suna ƙasan ko yaya?
Kuɗi na nan a ƙasa. Ai da an gama ciniki ko kuɗinka za a baka a biya ka, ko kuma ka turo account ɗinka a tura mu kuɗinka. Aikin mu kenan mu.
To in dai haka ne, ni kuma zan yi ƙoƙari sai in sa muku ranar tashi ma.
Yawwa, to ai dama ai an gama ciniki. Da ranar tashi zaka sa.
To.
Kawai.
To shikenan.
Da an gama ciniki zaka samu ranar tashi ka tashi.
To babu wani abu.
Yawwa.
Ba wani abu.
Yawwa.
Godiya nake. Yanzu kaman yaushe kamata in zo kenan?
Shikenan. Eh, kana iya zuwa da safe. Gobe da safe.
Da safe?
Eh.
A na yi abuga asubanci ba da yamma.
Yawwa.
Yawwa.
Musin sun tafi, saboda aka koma ɗakin ka ko?
Daddy, yaushe za a fara fentin?
Fenti kamar ya?
Let me speak to Dad. Hmm? Remember our little secret? Yay! Bye bye. See you.
Yaro man kaza kenan. Ana zancen sai da gida, wai shi magana fenti yake yi. Allah ya samu dace. Na'am.
Amma wai dama da gaske kake maganan sai da gidan nan?
Da gaske nake mana, ga zahiri ma kin gani. Na zo da mutane sun shigo sun dudduba ko'ina kuma sun gamsu yayi musu.
Anya. Anya ba za mu sake wata dabaran ba kuwa?
Ba ni da wata dabara. Ai ni dabara ta Farida ta ƙare tun lokacin da aka sallame ni daga aiki. A wata dabara ban da komai. Ki ƙyale abin da yake a hannu a yi amfani da shi a biya buƙata kawai shine.
To amma Habib, in muka ci gaba da ɗaga abubuwa muna saidawa, in muka karar da komai, wata rana me za mu ɗaga mu siyar?
Allah yana nan ai. Allah ai ba zai bar mu haka ba, zai kawo mana mafita. Kuma dakata, kina nufin yanzu idan an sai da gidan za mu sa kuɗin a gaba ne mu cinye? Ai kasuwanci za mu yi. Eh, kasuwanci za mu nema mu yi a juya kuɗin.
Kasuwanci? Wani kasuwancin da ba mu iya ba.
Sai mu koya. Dole ma mu koyi kasuwanci. Zan ɗauki wani kuɗi a ciki masu yawa in baki ki koyi sana'a. Ni ma kuma in ɗauka mu juya. Allah ya rufa mana asiri mu ga yadda za mu yi dai mai maganin matsalolin gabanmu.
Ina rufe asiri.
Addu'a kenan. Ita ake da buƙata, ita za ki daure ki ci gaba da yi ba dare ba rana a kowane lokaci. Sai ki ga Allah maji roƙon abawa ne, ya fi mu sanin halin da muke ciki. Ai shi ya halicce mu, ya san ko muna cikin wannan gararin, kuma shi zai fidda mu daga wannan bala'in. Ci gaba da addu'a, Farida. Bari ne je masallaci.
Na'ima, barin aikin nan da Farida ta yi fa ya kawo mana giɓin da ba za mu iya cewa komai ba a High FM.
Kwarai kuwa, ni fa na gaji da jin korafi. Mutane sai kira suke suna maganganu don daina jin muryarta da suka yi kwana biyun nan kawai.
Kin ga wannan mijin Faridan? Wannan mijin Faridan bai yi ba wallahi. Mutane nawa suke fafatukan neman irin wannan aikin ba su samu ba. Sai shi matarsa ta samu, mai kun yi supporting ɗinta, amma sai sa ta aje aiki.
Idris kenan, kai kana manta mutane ba fasa ɗaukan abu da mahimmanci sai ya kubuce musu. Daga baya su zo suna da sun sani.
Ni ma abin da na ce kenan fa.
Sai dai kawai Allah ya kyauta.
Kai, Mummy ta bar wayarta.
Ashe a falo na bar wayan ma ni ban sani. Hello?
Hello. Barkanki da warhaka.
Barka dai, da wa nake magana?
Sunana Dr. Najib.
Alhaji Najib. Inna lillahi, na shiga uku.